Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wato yau shine ranar 5 ga watan 9 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma yau ma muna tare da shirin nan mai taken mu gudu tare mu tsira tare. Yau muna kashi na 7.
Gaskiya ne.
Kuma kashi ne da yake, wato shiri ne da yake duba mana matsalolin tsaro da ake fama da shi a ƙasashen Afirka, musamman Najeriya da makwabtanta.
Gaskiya ne.
Wanda muke ba da shawari a matsayinmu na ɗaliban ilimi, kamar da muka ce kowa yana da gudunmuwar da zai iya badawa.
Gaskiya ne.
Mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, kuma ilimin ma na Alƙur'ani, shi ne muke haskawa al'umma, domin gwamnatin nan ba irin al'ummar da babu ciki. Akwai Kiristoci, akwai Musulmai, akwai ma pagan. Ba za a rasa wasu waɗanda ba masu da addini kwata-kwata ba, amma suna da alaƙa da gwamnati, domin gwamnati ce ta dukkan Najeriya, ba ta wasu al'umma ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda yake da gudunmuwar da zai ba da, to ba za a rasa al'ummarsa a wurin wanda za su iya nuni ga gwamnati ba, har Allah ya sa mu cimma nasara ga matsalar da take faruwa, domin matsala ce da ta shafi kowane ɗan adam.
Gaskiya ne.
Kai, hatta jariri da ke cikin cikin uwarshi ya san da wannan matsalar da take faruwa yanzu, domin sai uwarshi ta ci ta ƙoshi ya ji daɗin kwanciya.
Gaskiya ne.
Jaririn da ke goye ma yanzu rataya shi ake, ana yawo ana neman abinci, uwar bata ci ba balle ya sha nono ya ji daɗi.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Dabba wannan wadda ɗan adam ke nemo abinci ya bata, ɗan adam ɗin farautar shi ake yadda ake farautar naman daji.
Subhanallah.
Saboda haka wajibi ne mu ba da shawarwari, kowa yana da gudunmuwar da zai ba da. To a nan in ba mu manta ba, satin da ya wuce mun ɗauko tarihin Zalƙarnaini, wanda mai mulki ne da Allah ya bashi mulki, ba zuwa ya yi kwance ba, ya ci gaba da tuno matsalolin al'umma har ya tadda wasu al'umma gwara wanda baya jin magana su, amma dole sai da ya sa aka yi mai bincike aka gano me matsalar su.
Adalin shugaba.
Suka ce suna fama da matsalar tsaro, har ma suka ce su mi za su ba da su biya a ba su tsaro. Shi ke nuna maka ba su ma san gwamnati ba, ba su san haƙƙin ba su tsaron yara ta kan hukuma ba. Su sun ɗauka ma he sun biya kuɗi.
Kai, Allahu
Ina fata an gane. Kamar irin yanzu ilimi, kaga wajibi a ba ɗan Najeriya, amma yanzu ka gane duk abin da ka san ana badawa na tallafi kan ilimi, babu komi sai ka saya. Haka da asibiti zaka je a duba lafiyar ka kyauta, yanzu komi Sai ka saya.
sai ka saya.
To a nan da suka ce to su mai za su ba da a ba su tsaro, sai ya ce a'a, ƙala.
قال ما مكني فيه ربي خير.
Fa'inuni.
فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Ƙala sai ce ma makkanni fihi rabbi khairun, abinda Allah ya bani na matsayi, ya bani ni ne mai mulki sama da ku, ya ce wannan shine mafi alkhairi, ba wani abu nake nema ku bani ba. Ya ce amma abu ne na kai da kai za a yi shi ma yanzu haka matsalar tsaro take.
Gaskiya ne.
Ba ca za ka kai kwance kai ma ka ga matsala ka ƙi ba gwamnati shawara ba. Matsalar gwamnati shine a je a ba ta labarin matsalar da ke faruwa wuri kaza, ta yi kunnen ƙashi. Amma ka sani ba gaibu ta sani ba, akwai abin da dole kuma talakawa sai kun ba da gudunmuwa, sai kun yarda za ku zauna lafiya, sai in kun ga matsala kun sanar da ita.
Gaskiya ne.
Don haka kenan kowa sai ya sanyo hannun shi. To a nan sai ya ce to amma ku sanyo hannunku mu yi aikin tare. Ya ce fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da ƙarfi, shine a nemo ƙatta masu ƙarfin gaske.
Dole.
Aj'al bainakum wa bainahum radman, zan sa tsaro tsakaninku da su waɗannan waɗanda kuke samun matsalan nan da su.
Su Yajuju Majuju.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Ya ce atuni zubaral hadidi, ku bani guntayen ƙarahuna, shine ƙarahuna a yi masu guntuwa guntuwa, shi yasa aka ce a nemo ƙatti. Wannan aiki ne na ƙato, tsoho bai iya wannan.
Gaskiya ne.
Ya ce hatta hadde iza sawa baina sadafaini, har lokacin da tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu ya daidaita, a ɗauki wannan dutse a ɗauki wannan ƙarfe a sa tsakanin dutse da dutse, har ya zamto sun yi lebur, shine ƙarahun sun sa da wannan dutsen da wannan dutsen sun zo lebur, ƙarhe na tsakani, ya zama kankare ko? To ana haka sai ya ce ya
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Shine Hatta iza sawa baina sadafaini qalan fuku. Ya ƙala sai ya ce masu to in fuku ku zuga, shine ai zuga zugi, tunda yanzu ga ƙarfe, ga dutse, ga kuma wuta, sai ya ce to a ci gaba da zuga zugi, ana zugawa.
ga duci,
Hatta idza ja'ala.
Hatta iza ja'alahu naran, sai da ya koma wuta gaba ɗaya ya jajawur, shine dutse ya jawur, ƙarfen nan ya jawur, shine gaba ɗaya ya zama kamar wuta ya jajir. Ƙala sai ce atuni ufrik alaihi qidran, ya ce ku bani dalma in zuba sama. Don haka idan aka ɗauko dalma aka zuba ta kan wannan abu da ya jajir ya koma wuta, ita dalma mi za ta yi? Za ta narke. In ta narke abun ya sha iska ya zama mi?
Ya zama katanga.
Shikenan ya zama walda. Ya ce to ƙala atuni ufrik alaihi qidran. Ana yin hakan suka zo suka zuga aka sa wannan dalmai, sai ya gaya masu.
Famasda'u ay yazharuhu wa mastada'u lahu naqba.
Ya ce fa masda'u, su waɗannan masu cutar da ku ba su da ikon an ya zaharuhu su hawo ta sama. Wa masda'u lahu naqaban, kuma ba su iya hudawa. Saboda haka ya sa musu shamaki tsakaninsu da wannan matsalar tsaro. Saboda haka kenan ashe gwamnati tana da ruwa da tsaki, ita ce liman ma a ɓangaren ba da tsaro ga al'umma.
Gaskiya ne.
Don haka idan sati ya na gaba kuma za mu ɗauko wasu daga cikin masu haƙƙi mu yi bayani a kansu. Mu muna yin bayani ne da Alƙur'ani, kowa abin da ya sani da shi yake ba da gudunmuwa. Muna fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.